Na rufe zuciyar Ibrahim da soyayyar Maryam. Idan ba ni ba kuma sai lahira.
Mu ce mun gode wa Allah. Ai, to shi ke ba da muna zuwa yanzu.
My dear, ga breakfast can na ajiye maka.
Ni na ce miki ina jin yunwa ne. I don't need breakfast yanzu. Ni ba ni jin yunwa.
Wani irin magana ne haka ce min baka jin yunwa? Tun ɗazu nake ci maka ji ga breakfast can na haɗa maka. Ka ce min yanzu baka jin yunwa, me ka ci?
Ba abin da na ci kuma ba na buƙatar breakfast, shikenan.
Kai, look, Ibrahim. Idan na yi abinci baka ci, idan na kawo maka ruwan wanka baka zuwa kai wanka. Wani irin rayuwa ce haka nan? Haka ake zama? Haka ake zama aure? Kusan wata ɗaya kenan bana jin daɗin zama da kai a wannan gida. Wani irin abu ne? In baka so na ka sake ni mana.
In gidan dai naku ne kike son zuwa nan ya miki zafi kya iya tafiya. Tunda abin da kike so kenan.
Ok, haka ma za ka ce mu?
Hello?
Nana, kin ga ban san abin da ne masa ba. Idan na kai masa abinci baya ci, idan ya dawo na basa ruwa baya sha, na ce masa sanda zuwa ba zai tanka min ba. Haka ake rayuwa? Irin ma zaman hira da ake tsakanin mata da miji bana samun shi. Kuma ƙarfe nawa ike dawo min cikin gida da daddare? Haka ake zaman aure? Gaskiya ni na gaji, zan tafi gidanmu. Ba zan zauna bakin cikin ɗa namiji ya halaka ni ba. Ki dubi yadda na koma. Dubi kashin wuyana. Muna zaman mu lafiya kawai miji ka daure mini. Idan ma laifi ne masa ya kamata ai ya faɗi min. Kin min kaza sai in gyara in roƙi sa yafe min.
Dan Allah ki haƙuri. Idan na je gida zan samu Abba. Ko me kenan zan gaya mishi. Ki haƙuri kar ki tafi. Kin ga ko me kenan shi zai iya mishi. Ko? Koko, ki haƙuri.
Na gode, ki gaida Daddy.
Wallahi.
Wato in banda an ce matan mutum kabarinsa. Ni dai na san ke ce macen da ya kamata na aura a rayuwata. Allah dai ya yi cewar shi Aminu shi zai aure. Amma ban taɓa jin daɗin a rayuwata a ce ba ke ce na aura ba. Saboda san ki da ne da yadda kika kwanta mun a zuciya da yadda Allah ya miki baiwa cewar ba inda zan buga sai an buga da yawa ake fito da nan. Tun da akwai matsala.
To insha ma Allah. Aure da ni da kai babu wata je ka ka dawo.
Allah.
Insha ma Allah.
Accepted.
In Allah ya
Wai kina faɗan kin amince?
Kawai ka daina mazancen wata Maryam. Na saka ce amma dole kai tunanin ta, amma ni kawai ka so ni.
Me yasa nake tunanin ta? Saboda ban same ki ba shi yasa har ta kai ga haka.
Da ka same ni ai yanzu zance ta ƙare.
Kina nufin yanzu kenan ita ma ta bar gidan ko kuma dai za a ɗaga
Ba wai dai na ce kawai dai ka ɗaga mata. Annabi ya
Ya faɗi.
Ya faɗi.
Wannan wani irin rashin mutunci ne? Halin dabbanci, mara mutunci, mara hankali.
Ana dai bakin ciki na auri miji. To ta Allah ba ta ki ba. Kin gane?
Ok. Dama ai rashin imani ne ki je ki so auren ki daga gidan mijinki ki dawo ki rasa wanda za ki aura sai yayan mijinki. Ina son ki sani zaki shine sarki. Makahon zaki baya sarauta.
Ke bari in gaya miki, tsananin tsoron tsanya da tsuntsaye suke yi ke sawa suke tserewa daga tsibiransu. Amma duk da haka ne sai an samu tsuntsun da yake da tsinin baki zai tsatsage su. Don haka ki san yadda za ki ja akalar raƙuminki.
Maci amana kawai.
Harbe ki, harbe ta.
My God. Hello.
Ban san waya ka bace ta samu kana yana. Kana yana. To zan zo office in same ka. I'm coming down. I give me some time da Allah, idan na yi wanka haka na shirya sai in to office na ga akwai abubuwan da ya kamata na yi. Okay. Don't bother, big bro. I'll come down here yanzu nan zo. Wani irin mafarki ne. Wai ya mafarkin na ya kai? A cikin mafarkin ni ba wai shi guy ɗin ma da yake kwance a mafarkin.
Ya aka yi?
Ala ne, me faru ne? Ka taso ina bacci haka.
Wallahi na ga ko wanka ma baka yi ba ko?
To ai a matsa ban san me yake faruwa ba, me ya faru ne?
Eh to, wato akwai ɗan matsala guda ɗaya, to amma ba za ta zama matsala ba, kuma muna nufin privacy, guri ya kamata mu zauna. Ko da na ga duk yaran ma hankalin sai na can. Ba matsala, bari mu magana. Wato abin da yake faruwa shi ɗan uwana ne, kuma alhamdulillah muna zaune lafiya, muna da jituwa da komai, ba matsala. Kuma abin da na zo ma da shi ci gaba ne. Wato abin da nake gani, kuɗin nan ake juya su, ko ba haka ba ne? Ba mu raba kanmu ba. To yanzu ma ban ce mu rabu ba. Zan yi mana wata hikima ne saboda me? Kana haihuwa, ina haihuwa. Nan gaba kuɗinmu suna haɗe, idan yaranmu suka tashi zai iya zama musu rikici ko fitina.
Lala Ibrahim, stop that.
Ka gane?
Na san ina ka nufa duk kake ta wannan kama kama. Magana a zo a raba kuɗi ce ko ka ja naka in ja nawa. To ai daman can kai an tuni ma aka raba a gidan. Dama ai shi ogan ya fi son ka, dama ya ɗauka ka tuntuni. So saboda yanzu na juya mana kuɗin mu, kuma ka san we are making money, amma duk da ka zo kana magana a zara na ko a zara na wani. Kai da akan wannan magana ma ka fito da ni. Da na san wannan ne ba abin da zai kawo ni. And don't ever try to do that
again. Abin da nake nuna ma shine wannan abu ne mafita, abu ne na addini da ya zo da shi. Saboda rayuwa, future, ƴaƴanmu za su tashi su shiga
Gaya mun addini ko future ko kuma ka samu loudspeaker kai wa'azi babana.
To.
Wanne kake da magana irin wannan da Allah ka daina tashi na daga
Ina gaya maka dole ne baka da wanda yake ko ma dai me za ka
Kuɗin na is with me ko ban ga dama ba ka saurara business wannan yanzu.
It's okay.
Ko ban da wulakanci da kai ka san wannan ma magana ce ta saka taso dan wulakanci.
A'a, ni ina gaya ma ne cewar ka
Ba ruwana.
Ba damuwa.
A PRO, abin da ya sa na ce kai ka zo, saboda da na so a ce cewa kwamishina da yana nan ne mai maganar nan. Na yi mamaki, kwamishina mun zauna da shi, mun yi security meeting da shi, mun gama maganar mu, na yi signing akan cewa duk wani ɓata gari ai kau da shi, ai mana maganinsa. Amma PRO, sai muka fahimci cewar an yi abin nan, an yi kone-kone, an yi mutane da yawa sun shiga cikin wani hali. Me ake kallo? Eh? Ya kamata dan Allah a sa ido lalle a yi aiki.
Your Excellency, dama akwai matsala guda a irin wannan tarzoma ko kuma rigingimu na siyasa. Abinda muke gudu abu guda ne, kada mu je mu hamame mu kama mutane kuma ya zamanto akwai
No, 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 ba wani abu. Abin da yasa nake son ka gane cewar ba zai yiwu ba. Da wanda suke 'yan siyasa na ɓangaren mu da suka zaɓe mu, da wanda ba su zaɓe mu ba, duk talakawa na ne. A ƙarƙashin mu suke, tilas kuma mu tsare haƙƙinsu. Ka gane?
Wanda ba su zaɓe mu ba ne, wanda ba su zaɓe mu ba suna zaton cewar ba za su samu yadda suke so ba ne. Kar ka yi fushi da mutum bai zaɓe ka ba. To saboda haka da wanda suka zaɓe mu da wanda ba su zaɓe mu ba duk namu ne. A tashi a je ai aiki, wanda duk ya kama a kama shi. Kowaye shi. Ka gane?
Dama Excellency, muna neman goyon bayan ku ne, amma tun da ka ba da wannan dama, insha Allah daga yau ko kuma daga yanzu duk wani wanda ya ƙara kawo tarzoma ko kuma rigima a cikin siyasa, insha Allah za mu kawo ƙarshen shi.
Ka gaya kwamishina haka da ya zo a je a aiki. Na riga ni sanin ku. Ka gane ko? Yawwa, duk wanda ya banna ka ji ko?
Shikenan.
Okay? Thank you very much. Okay, ba da. Yo, oh, no, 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 come, come. Aba, aba, dia. I gode. Thank you. Thank you, madam. Good luck. Okay. Yasa ba mutane su dinga iskanci a gari. Su ta ƙone ƙone kawai saboda ana cewa na bayan mu ne, na siyasa, na jam'iyya ta ce. Ba zai yi ba. Gaskiya ne kake faɗi. To amma magana ita ce tunda sai abin da aka sanar ko ka zo min da albishir na cewa kai mazaɓanku da shauransu duka mu ne a gaba. Ai ba ita bace ba. Ka san abu sai an riga an
Labaran namu na daren yau, mai karantawa Amir Amir. Da farko ga muhimman kanunsu. A yau ne hukumar tsaftace muhalli. A yau ne 28 ga watan 7 hukumar zaɓe ta ƙasa ta fitar da sakamakon zaɓe. Sakamakon zaɓen ne kamar haka. Tsohon gwamnan wannan jiha ne, wato Alhaji Bashir Nayaya, shi ya samu nasarar lashe wannan zaɓe, a inda ya yi wa abokin hamayyarsa kakabarni kaɗanya, wanda ya kada shi da ƙuri'a
To yanzu hankali ya kwanta.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah. Hankali ya kwanta.
Allah mun gode.
Allah shine abin godiya. Kowane lokaci a cikin godiyan Allah muke. Abin da ke so da Allah yanzu idan ka fita waje, ai magana ta gaba ɗaya waɗanda duk za su shigo, duk na san yanzu mutane za su zo wurin mu su zo mu taya mu murna. Ka gane ko? Ba damuwa, idan an kwana biyu ka iya dawowa. Zan ba da sunanka a bakin gate. Ka gane ko? Yawwa. Da Allah a ce mutane ka ce yan sanda da Allah su buɗe babban ƙofa. Duk jama'a mu su zo za su shigo. Dan su zo su mana godiya ne. Zan hau ta sama sai in karɓi gaisuwa. Na gode, na gode, na gode. Madalla. Alhamdulillah. Su suna ina ne?
Wace irin magana za ku mun? Me za ku ce mun? Me za ku ce mun? Ye? Duk abin da ake buƙata a harkar siyasa nan ba abin da ban yi ba. Me gare ka a bakin ka da za ka gaya mun in gamsu? Maganar zaɓen nan menene ban yi ba? Duk abin da ake buƙata a zaɓen nan na yi shi. In dai maganar kuɗi ce, biliyan 2 na fitar, na kashe ta a banza. Na sayo mutane motoci, na sayo 'yan sanda motoci, na sayo mutane motoci. Na ba da kuɗin kamar ina zubarwa. Ban san zafin su ba ne, amma saboda biyan buƙata ta nake neman wannan kuɗin, nake zubar da wannan kuɗin. Kuma ku na sa a gaba, ku biyun nan, kuma ku kuka tabbatar mun ba wata matsala, zaɓen nan an yi an gama, mun ci mun gama. Amma yanzu aka zo aka ce wai zaɓen nan wai ni na faɗi. An yi min adalci kenan? Ba zai yiwu ba. Kar kuma irin wani shashasha, na san abin da nake yi. Cewa ne ma hukumar zaɓen nan a ƙona ta, amma ba ku ƙona ba, ba ku yi komai a kanta ba, ta zo ta kwani zaɓen nan aka ce na faɗi. Dan me zan faɗi a zaɓe? Bayan na yi duk wani abin da ake buƙata. Ya?
Alhaji, akwai shawara.
Shawara me za ka bani? Wace shawara? Ihu bayan hari. Me za ka ce? Ba wata mafita. Ina jin ka.
Shi wannan yana wata ainihi yana mugun jinta, yana kuma santa.
Me kake nufi?
Aikin kai. Wannan kwangila ce ta miliyan 5.
Me ake faɗa kan yarinyar tukuna?
Garkuwa, na yadda kana nan har yanzu. To abin da za a yi kenan. A Siko, wannan kwangila mai ƙarfi ce, miliyan 5 zan ba kai kanka. Yarinyar nan.
Yanzu ita kadai ta rage gidan nan. Amma ya ɗazu da ita ya ce insha Allah maybe next week za ta shigo.
Ahmad, yaro shiga zuciya ta gare shi. Wallahi ta lokacin mana banza.
Wai Ka yi ma Daddy magana kawai da ka shiga?
Me sun yi magana da shi. Wani abu da ke ɗaukar hankali na.
Babu za mu ce sai mu gode wa Allah ganin cewa ka yi aikin soja ka fito. To, nake so in ji a gurguje ko ana da buƙatar wani abu a gare mu?
Daddy, alal hakika ba abin da zan ce sai dai in yi godiya bisa ga irin tarbiyyar da aka bamu da kula da mu, ɗaukar nauyin karatunmu tun muna ƙanana har ya zuwa yanzu. So Daddy, ni dai yanzu ba abin da zan nema a wurinka illa addu'a. Kai mana addu'a yadda na shiga aikin nan lafiya, Allah ba ni kamanta adalci kamar yadda kai kake kamantawa a cikin mulkinka.
Ba damuwa. Malam Jamilu, Dokta. To ana da buƙatar wani abu sai a faɗa, saboda lokacin kenan da ya kamata in gan ku, ina da mutane da yawa.
Ito ƙwarai kuwa, na shiga aikin asibiti ba don kun yi ƙwarin taimaka ma talakawa don yi koyi da halin irin tako da ke taimaka mutane, Daddy. Haka ne, muka muna koyi da irin halayyar ka, Daddy, da mutum ya sa'a da mahaifi kamar ka a cikin gari ana yaba halayensa, kaga dole mu koyi da haka. So iyaka fa ce ko dai muna buƙatar addu'a a wajen ku.
Madalla, Allah shi muku albarka. Gaba ɗaya ina farin ciki da ku saboda za ku yi wa talakawa da shauran jama'a aiki wanda ku sa zuciya guda. Ko da za ku ji wani yarfe na siyasa ko a rediyo ko a wani abu shugabansu, haka siyasa ta gada. Kar ku kullaci kowa. Ba ruwanku, mutane su ne haka muke yi. Ba ruwanku a cikin wannan abu. Wanda na gode. Madalla, za mu je saboda akwai kwamishinoni suna cikin suna jira za mu fito.
Ka gani abin da nake so in gaya maka? Ba wai Daddy yana faɗin cewa wai mu rabu da 'yan yarfe ba, 'yan barandan siyasa. Bai yiwuwa. Wallahi tallahi duk wanda ya taɓa Daddy a nan garin, ko ya je ya ɓata mara suna ko a media ko a miye, wallahi sai mun ɗauki mataki kan shi.
Yaya mu dai bisa ne.
Yo ashe aikin sojan da ne a banza ne, da a banza zan sanya kakin kai. Da sannu zan gwada ma 'yan siyasa maras jahilan 'yan siyasa cewa zaki sarki ne.
Kawai dai iyaka ya yi mashi addu'a ya ci kawai za ta zama to ala a kansa.
Hello? Ya kuri ciyaman. Ai ina so da zo wallahi, yaran nan ne banzayen yara irin na gida da wankin mota tun a yaran ne ke fama. Na rasa me ke damun yaran. A jira ni mana, ni na bi ka sannan zuwa yanzu. Bari wa yaran ma magana. Bar da Allah zan ki yanzu da zan zo ba ni kan me. Ya nan me zan gaisa da kai akan me?
Saboda musulunci ya ce ka gaisa da ɗan uwanka.
Da san musulunci kuma tun da ban yadda na baka izini ka shigo min gida ba, shi ma bai yadda ka shigo ba tun da ba da izini na ka shigo ba.
Eh to, amma akwai dangantaka ai.
Look, ni ko ina so ka understanding wani kuma da ban ka san tun asali ya fi son mom ɗinka, shi ya sa ya fi son ka kuma ka fi kama da shi. To ku je have your time, wallahi ban damu ba. Hatta ita kanta matar da ka zo gure ka shiga kake so ka aure, ki ka aure ita ma na ban ma ban wani business da
Ba wai haka bane, baran gaya ma, akwai sabanin tunani. Ana samun misunderstanding. Wataƙila abin da kake tunani a ranka ba haka bane. In ma da wani da sauransu, shi mai mafata Allah ya Kai dan uwana You are my blood.
Yau ta na ganin kai you a gaban gare ka tara na waya ko?
Ai ba za ka cire jini ne daga jikina ba.
To an cire jinin banza, abinda ba na aka ba pipes aka sa mana ba ko bluetooth ne ya.
Amma dai ta ciki jini ɗaya ne ya.
Kai zauna a gidan.
Ina ka tsaya ka ji.
Ka tsaya kai.
A'a, ai
Ba ruwa ta ba da time ɗin kamar.
Na jira airport ba a zo aka ɗauke ni ba, na riga na hau taxi, gani nan kan Biu Road. Ka turo direba Daddy mana ya ɗauke ni, haba Daddy. To shi kenan. Ina za ka kai ni ne eh? Ni gaskiya ban san ka ba, ni gidan kawai nake so ka kai ni. Ka kai ni mana hanyar gida eh.
Ya samu zama muna haka kamar kowane ne aka irin wani ya samu ba za ku ɗauki action a kan shi ba. Eh, da za ce yarinya ta zo ta yi waya ta ɗauka, an ce na ba da lokaci, amma har yanzu an ce ana neman yarinya ba ganta ba. Yaro ne sa haka nan ne idan ba za ku iya ba, je ka kira mun kwamishina da kai shi. Ka gani ya za yi haka? Ya da mu neme ta mun rasa, ya ta ci ciki na. Ko wani aka ce yar wani ne haka ya samu, ba za a fito da ita ba. A ce kun neme ta kun ce kun rasa gare ta. Da na bana ka koma maza, duk abin da za a yi a je a fito da yarinya. Aikin maza aikin wofi. Mohammed!
Yaro, yarinyar ta turo waya sama da wata a airport. An neme ta sama kasa ba a same ta. Kuma His Excellency ya san da ke ga wannan abu, amma har yanzu ba wani abu.
Alhaji Mai, ina mai ƙara baku haƙuri akan wannan matsala da muke ciki. Domin kuwa a zaman da muka yi da His Excellency ya kawo mu matsaloli guda biyu. Na farko ga ɓacin yarinyar nan.
Abin da fi damu.
Na biyu kuma ga matsala ta wannan ɓata garin siyasa da muke ciki. Amma in Allah ya yarda, kaga aiki ne mai yawa a gabanmu. Mun baza yara ko ina, kuma muna ƙoƙarin Allah ya yarda komai zai zo ƙarshe. Ina mai baku haƙuri. In Allah ya yarda muna nan mun tsaya tsaye.
Shi kenan yaro. Allah a dage a soma aiki kan wannan abu, musamman kan lamarin yarinya.
Insha Allah.
Na gode ƙwarai. Allah ya taimaka. Thank you very much.
Officers, kamar yadda ku sani cewa wannan shine lambun da aka yi cewa wannan ɓata garin tsaro. Kuma mun ɗaukan ma ƙasar mu alƙawari cewa za mu yi aiki a bisa gaskiya da amana.
Insha Allah.
Domin kare dukiyoyi da rayukan al'umma.
Haka ne.
Don haka ina so kowannen ku ya fidda tsoro ko razana daga ransa domin mu kammala aikin da muke gaban mu.
Insha Allah.
Ba matsala insha Allah.
Same ta ne ba cikin ƙoshin lafiya ba. Na san cewa kai ne likitan da ka diba ta, amma har yanzu ka ƙi ba mu ainihin me ke tare da ita, ko kuma wane ciwo ne ke damunta don mai saurin ɗaukar matakin gaugawa a kanta. Ƙanwarka ce ta jini, ko miye ka gaya mana.
Cikin yaya, ƙoƙarin binciken da na gane Aisha tana da juna biyu wata 2.
Ciki?
Ciki.
Yau ko ka san cewa sauran wata ɗaya a rantsar da su Daddy? Shin baka tunanin wannan abin yana ɗaya daga cikin sa hannun 'yan adawa?
No, al'amarin da yana buƙatar ƙoƙarin bincike ne.
Wannan cikin za mu haƙura, za mu danne, za mu bashi, saboda kisan kai haramun ne, kuma idan aka ce za a zidda wannan cikin, to tamkar kisan kai ne. Magana hiding a ɓoye ma mutane abin da ke faruwa kawai ta faru ta ƙare.
Ni har ma ban san tafiya. I feel like kamar ma na koma da zama na.
A gaskiya kawai ka tafi.
To ai kin san tafiya Turai ko, ga tashin hankali, ga jet lag na gajiya, ga kuma tunanin na tafi na barki a nan, duk sai ki ji abin babu daɗi.
To yanzu jirgin da ƙarfe nawa zai?
Well, I think flight ɗin mu is leaving by 3. Ah, to yanzu kin ga almost yanzu 1:30 ma, kuma kin san go slow na kan hanyar airport ɗin.
No, gwara dai ka tafi yanzu, gaskiya ka tafi. Kar jirgin ya zo kuma ya tashi baka zo ba. A ga ruwa.
Kin san ni kin ai dole sai da ruwa. Yawa, one more thing dai shine ko we keep calling, mu dinga waya, kuma when you have your laptop ne ma sai mu dinga browsing, muna dan chatting ko da yaushe, ko ba haka ba? To kin ga yanzu abin da za mu dinga yi, za mu dinga yin waya ko every day. Ina son ji muryarki, kuma ki ɗauko laptop ɗinki sometimes kawai sai mu dinga ganin juna a internet. Saboda I wanted to be seeing you every day, every day. Ina son ga wani kyakkyawar fuska. Ai, see that?
To na gode, Allah ya kiyaye.
That's my madam.
Bye bye.
Take care of the house. Kullum gidan na a rufe, kullum make sure kullum an rufe gidan.
Insha Allah.
Ban so. Ko da Allah, amma dai ko every day think of me. Kuma kafin na tafi, smile at me. I love you. That's my girl.
Wannan mutumin da ya zo nan, ka sa ya baka wani ne?
Ahmed.
Ya kai bani.
Jamilu.
Daddy.
Sharrin da shegantaka da lalata ya sake ɗora ku aka ɗora mu.
Ya kai Daddy.
Mohammed. Jamilu.
Daddy.
Wai gaba ɗaya wata 2 kenan ko?
Sai wata 2 kenan.
Da wannan yarinyar aka Allah sa da ta bata aka ganta ko? Duk duniya ta san a halin da yarinyar take ciki. Ai da muka same ta. Baƙin ciki bai bani ba. An samu wani shaƙi ana tuhuma na da laifin da ya samu.
Ba ta yiwuwa, ba ta yiwuwa. Wallahi, wallahi. Lalle lokaci ya zo wanda zan nuna ma mutanen garin nan cewa ni soja ne, kuma ɗa ne wanda ya haihi ga uban shi. Wallahi Daddy, an gama taɓa ka garin nan mu ƙyale. Wallahi sai na ci mutuncin mutum.
Muhammad.
Sai na yi rage-rage da mutum.
Muhammad, come on. Zauna. Mun san yarda na siyasa, mun san shegantaka ta siyasa.
Amma kuma banda sharri irin wannan wanda zai karya mun dukkan mutane na, ba a kaina kaɗai ba. In abun ya shafi duk wani wanda yake jinsi ne nawa.
Kai Daddy, wallahi sai na ɗauki mataki kan wannan abin. Wallahi, wallahi sai na gwada ma 'yan siyasar garin nan su ba su iya ta ba, kuma wallahi sai na nuna masu ba su san abin da suke yi ba. Da sannu wallahi za su shiga cikin tarkon da za mu sanya su. Kowaye ya wannan abin.
Ai bar kawai Haji Umar, tafiya ma ba za ta yi ba wallahi. Wallahi ka gani da ne ta gudu a airport, gashi kuma na shigo airport din ma ashe na yi missing din flight din. To yanzu dole sai dai jibi. Eh, ah no, on my way home na dan tsaya ne haka, akwai wani garage na wani aboki na dan tsaya in ban masa sako, daga nan kuma sai in wuce kawai in koma gida. Ko za ka same ni gida? To fine and good, gida zan juya yanzu. To na gode, same ni gida. Thank you very much. Wallahi ban ji daɗi ba, zan yi missing a lot of abubuwa, amma dai ba yadda za yi. To na gode Haji Umar, ina ganka. Bye bye.
Ai ni zan so a ce da kai ne mijina.
Hajiya, ai maraba ta da shi ba ta kawai ke ba shafawa.
Allah sarki, duniya kenan.
Assalamu alaikum.